Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshi suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kuma kamar da kuke gani, ga mu tare da sarkin bindiga na sarkin Katsina. In kun ji ina cewa ɗan autan mahalba, to yau dai ga ni ga kakan, ba zan ce ba uban mu ba, kuma insha Allah za ku ji daga shi. Ranka daɗe, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Ranka daɗe, da farko za mu so, tunda al'ummar duniya kusan yau ne ganin fuskar ka na farko gare su a wannan shafi, za mu so mu ji sunan 'yan labai.
A sunana Malam Yusuf Muhammad Saulawa.
To 'yan labai, kawo a ce kuma malamai sun anshe ka, an ce kuma ko uwayen gidan malamai ne, kuma gashi yau ka kira kanka da sunan malam, ka a ce malamai sun anshe ka, ranka daɗe, ko ka haƙura ka aje masa bindiga ka ɗauki malantar, ya abin yake?
Wato ita wannan kalma ba ta kanka ba. Ba wai mahalli ba kawai. Da kowa kowa malam ne. Eh, sai dai Allah ya ba.
Na'am. To ranka daɗe, a matsayin ku na wanda aka san su cikin harkar nan tun daga lokacin da za a ce tun daga lokacin yarinta har ya zuwa yanzu. Kun san bindiga, kun san daɗin bindiga, kun san wahalar bindiga. Kuma gashi kamar yadda muke gani, yadda muka kawo masu kallo, mun ga tsohuwar al'adar da ake yi, yanzu ga ta an maido ta. Me ba ku ƙarfin gwiwar maido wannan tsohuwar al'ada ta cewa ya kamata a tantance bindigogi kafin a hita da su?
To lokaci ne. Ya zo wanda ya kamata komai na son canji. Kuma da sanda ake ba a wannan hankali kwance yake. Kuma ba ruwan wani da bata ma wani rai ko kuma wani ya ci mu mutunci. Zanna ake lahiya lau, saboda kaga yadda za mu ba da kaya ko menene da mu yi su ka'ida. Irin yadda muka yi da ba mu yadda ba. Eh. In dai abin ba zai kawo cikas ba.
Na'am. To ranka daɗe, wani kira gare ka ga wa'annan yara naka 'yan bindiga game da wannan babban haɗari da suke riƙe ko wannan babban makami da suke riƙe, da su je lahiya a dawo lahiya, wannan sharuɗa ko ƙa'idoji ya kamata su tsare a matsayinsu na wanda suka riƙe wannan babban al'amari?
A alal hakika abun yana da yawa. Maganganu yawa gare su. Amma magana a dawo lahiya a je lahiya ita muke fata mu. Kuma ita ta tsaida mana wurin. Saboda abin da ya sanya ita bindiga haɗari ce. In ka buga ta, ko kai ko ita. Saboda ka dole ne a tsaya a nan tantance, a tantance, a nare a samu shin kai da ka ba su kayayyakin nan suka za suna buga bindiga. Shin ka san su, ka san halin su, ka san su? Yanzu dai ba magana 'ya'ya sosai, ba magana jikoki. Ba magana 'ya'ya sai jikoki. Eh, saboda an yi muni da iyayensu an bar mu, mu ko dole mu riƙe da mutunci kamar da muka ga iyayen namu na yi.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, abu na ƙarshe, gashi ana ganin dai ga kazan ne yallaɓai, kuma gashi yanzu an sa wakilci. Ko me ya jawo an haƙura ne kawai an saka mashi abin, koko ana ganin cewa ya kamata dama a koma gehe a bar matasa lokacin?
Eh, wato lokacin hira ce wanda ya kamata a yi ta yara su hau. In suka hau ta zo gare su, ba za su samu cikas ba. Eh, dama sun saba ana yi, ana gani. To ga ta kuma an zo ana yi, kuma an sa ido a gashin suna iyawa. Idan suna iyawa, kaga sai a ɗau matakin da ya kamata.
Na'am. To ranka daɗe, ya aka kalli abin, ana ganin suna iyawa ɗin koko ya abin yake?
Eh, to ga alama abin yana canzawa. Saboda abubuwan da muke tunanin suna kawo cikas an rarrabu da su. Mu abin da ke damu ɗaya ne kawai, zamunta. Ne zamunta? Wato zamani. Wanda dole mu mu sha waya ka mu da muka wurin muka ba bari muka ba. Mun san dole sai an iyaye za a bari ko?
Na'am, gaskiya.
In ba iya ba kuma yin ai shi zai yi.
Gaskiya ne.
To sai kuma mukan ɗauki wannan taku cewa zamani ne ya zo da yaro ya zo da mutunci, girmama babba, kuma abin da ya ga dama shi yake yi, babu abin za ka iya hana shi. Saboda in ka hana wancan, wancan bai hana. To muna da 'ya'ya da jikoki. Haka shi ne muke jawo ra'ayinsu su dawo bisa kan tafarki madaidaici, su gane abin da za su yi don abu kada abin wasu ya zama, abin ya zama alaƙaƙai. Ka ji abin da su.
Ranka daɗe, a ƙarshe wani fata gare ka ga wa'annan yara naka da za su fita wannan al'amari?
Ai ba wani fatan da za a yi illa addu'a. Ubangiji Allah ya sauke su lahiya, ya maido su lahiya. Kuma abin da ake nuna musu Allah sa su gane. Kuma Allah ya sa suna fahimta da abin da ke nan. To amma ga yanzu gaskiya mu muna ganin abubuwan da muke shine hanyar da muka bi wurin mafita. In hanya ba su zama ba mafita ba, to sai mu bata mu sake wata. Dan muna son yaran su yi, ba ba mu son su yi ba. Shi yasa muke bakin ƙoƙarin mu. Kuma muna son mu daɗaɗa mu wanda suka sanya mu rai. Kasance suna da zai na Kamanta abin da aka ce su yi, kuma suna ƙoƙari suna ɗauka a hankali hankali. Idan yaro ya yi, a yi mashi. In ya ƙi bi, mu kore shi. Ya kama ganin mu kenan. Kuma in yana da makami, makamin shi baya da kyau, ya shiga ya je ya yi ɓanna, to mukan kare, mukan yi screening na bindigogin mu da komi, mu ware, mu ga marasa kyau, mu hana su shiga. Masu kyau wanda suka samu suke yi su shiga. Don bai yiwuwa ka tura mutum gona baka bashi iri ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka dole mu ce ga abin da za a shuka mu, to shi muke so a shuka mu. Eh, domin abin ya tafi daidai.
Na'am. Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu da sarkin bindiga na sarkin Katsina, kuma kun ji bayani daga gare shi. Sarki ya yi fatan cewa wannan taro da za a fita, yana fata Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Kuma sarki ya yi kira ga ainihin magoya bayan shi, mabiyan shi, da su bi wannan doka da oda. A ƙarshe sarki kuma ya sha alwashin cewa duk wanda ya karya dokar shi, to shi ma kuma zai gani daga gare shi. Ranka ya daɗe, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, ga 'yan bindiga na sarkin Katsina, ba a ma dai kai ga shiryawa ba, ga a ƙofar gidan sarki. Kamar da kuke gani, ga wazirin sarkin bindiga nan, wato ainihin a ce wanda ke wakiltar sarkin bindiga, wato Ahmad Yusuf, kamar da kuke gani a cikin wannan gari namu na Katsina. Kuma gashi nan ana ta shirye-shiryen tahiya hawan sallah, ƙaramar sallah ne. To muna fata Allah Ubangiji ya sa mu yi lafiya, mu tashi lafiya, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata duk sharrin da ke cikin wannan tafiya Allah ya kare mu, duk alkhairin da ke cikin wannan tafiya Ubangiji Allah ya sada mu da shi, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ina wani Bello ne wannan?
Carlos.
Carlos.
Wuce shi.
To, ina Abale?
Mustapha
Ina Mustapha Gafai?
Kamar da kuke gani.
Ina bindigar ka?
Yayin da ainihin kenan yake ma wa'annan mabiya nashi kashedi da kuma ba kowa uniform tsari kamar yadda ake yi a tun da can baya.
Ɗauko bindigar ka mu diba a baka
To wannan al'ada dai kamar kusan a ce ga sun maido ta, kamar da kuke gani.
Kai ne Mustapha?
Allah, cikin iyawar Allah kowa za a ba shi uniform ɗin shi kuma tare da sunan shi.
Ina Musti Galadima?
Da kuma
Ba ni kawo riga da wando.
Masu kallon.
Ai, tai ka sa kayanka. Tai ka sa kayanka, tai ka sa kayanka, yi sauri. Ina riga da wando, haɗa man duka da hula. Haɗa riga da wando da hula, haɗa man.
Hulan na ko.
A Mustapha Galadima an shi. Ina Gabanda?
Ina bindigar ka kai?
Zo.
Ba shi ne.
Ba shi.
Za a canza hula. Hulunan na ƙasa waɗancan.
Kwalli. Sabon kota ce. Riga da wando, riga da Alhajeje, Alhajeje, ɗora can, zazzage kayanka ka ba mu. A ba su su baka complete. Complete.
Dan da wannan waje da. Kai ba an ba ka.
Ina riga da wando, ba shi, ba shi Alhajeje.
Da Allah ka jira ni. Who are you? Alhajeje, kira man da Allah, ga huluna nan.
Ga hula nan an haɗa, an baka haɗa hula. Ga hular da za ka
An shi nan. Wanda ke da wannan kale wannan hula zai sa, dan ba a gansu ba ne. Gaman da ka wannan hula an shi wannan.
Dan Hamza.
Zo mu ga bindigar ka.
Uban Hamza. Shege, wai, wai, kai daidai.
Ba Hamza, bindigar ka ba ta hawan sallah.
Zakiru.
Dan gusa nan, akwai abin da ake.
Zakiru. Abdulmumini. Ina Abdulmumini?
Ina bindigar ka?
Ina Abdulmumini? Ina yake? Ina Abdulmumini?
Kai, ba gani nan wurin. Kuma kana da wata kai mun je ta.
Ba shi ka.
Allah baka nasara.
Cala. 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 Ba cala riga da wando. Ba cala. Cala. Ina bindiga ka, cala? Ina bindiga?
Eh, bari ga sunan zan haɗa ma.
Me? Eh? Ba ruwa na, ka ban bindiga in duba, in ba bindiga ka ba mu uniform ɗin mu ba wasu kaya da Allah.
Lafiya lau, bindiga.
A hiddo ta inda aka gwada ta kowa mana. A hiddo Ta bace ba aka finya.
Mu je, mu je. Ai ba wanda zai ce wani wai bindigar shi kaza. Mu in ta ma mu ba ta yi mu ba.
Yawwa, Ibrahim. Wani Ibrahim ne? Ibrahim.
Ba kai ba. Ina yake ma?
Biyu ne Ibrahim ɗin.
Ina yake wai wanda aka kawo? Ibrahim Haladu. Zo mana.
Shi ne wannan.
Eh, ina bindigar ka?
Yawwa, cala gashi. Ina Ibrahim ɗin? Ina bindigar ka? Bindigar shi mai kyau ce, ne ba canza.
To, baje.
Yana ina?
Ba shi nufa.
Bindigar shi mai kyau ce, sai dai in canza. Bakan lahiya lau.
A'a, ai ba bakan ba.
Wani?
Nan wuri ne.
In dai wannan za ta hau, ta ɗan hanzu za ta hau.
Wannan ma ba ta hawan sallah.
Ta ɗan hanzu za ta hau.
Ka je ka nemo bindiga gobe.
Sauri.
Gobe ka nemo bindiga.
Ina?
To, kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan shine tsari
Ba ta ma hawa, ai ba a ce za ta hau ba.
Da ainihin sarkin bindiga na sarkin Katsina ya kawo saboda kare lafiyar al'umma da kuma kare lafiyar su ainihin waɗanda suke riƙe da wannan makamai, wato bindigogi. Kamar da kuke gani, ga nan sarkin bindiga mai jiran gado yana ta screening waɗannan Kowa ana duba bindigar shi a ga lahiyar ta ta kamata.
Sai ta ja da ƙarfi. In ya balle ya ji ma wani ciwo, ba shi ka.
Dalilin yin haka saboda kare lahiyar su masu wannan halbin bindiga da kuma kare lafiyar al'umma 'yan kallo, shine dalilin da yasa ake ta ainihin wannan screening na bindigogi kamar da kuke gani.
Ana ɗan wani abu nan wajen da
Mahalba nan kamar da kuke gani suna ta ainihin screening wa'annan bindigogi.
A shi nan, ba shi ka.
wanda su ne gajiya.
Da Allah duk wanda aka ba kaya ya sa, ba mu da lokaci.
Masu kallon mu.
Hamisu, Hamisu, muna bindigar ka.
Ɗan zafi ina yake?
Ka da Allah bari in gama abin da nake.
Shi wannan ba ma sai ka duba ta ba. Ai, ina ga sabuwar kira ma ce kwata-kwata.
Ina bindigar ka?
Ina yake? Ɗan zafi. Ɗan zafi.
Ba ka hau mamu sallah, an shi nan ka je ka gyaro ta. Mu je, kai mu je, kira na gaba da Allah. In ya zo an gyara gobe ka hau.
Wannan ba zariya ba. To ni zan yi ta.
Me sulale?
Yusuf Sulale yana hanya.
Salisu.
Wani Salisu? Sulale ne, ƙyale shi zai zo. Tanimu.
Ina Tanimu?
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
To, kamar da kuke gani dai gashi Wannan screening yana ta cin wasu daga ciki, wasu kuma suna ƙetarewa kamar da kuke gani.
Ibrahim Dahiru.
Sarkin bindiga ya sha alwashin kare rayukan al'umma, 'yan kallo da kuma ainihin su waɗanda suke halba wannan bindigogi kamar da kuke gani.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa,
A hau lafiya, a sabka lafiya.
Ba shi ka.
Ibrahim Dahiru.
Mai Kano, zo, kawo bindigar ka.
Wane ne mai Kano? A bashi. A ba mai Kano, mai Kano.
Ba shi ka, ba shi ka. Da Allah a je a sa faka-faka sun wa. Da Allah cala in za ka sa ka, ka sa don Allah. Duk wanda aka ba uniform da Allah ya sa. Ba tsaya jiran wani zami ba.
Ko sulale.
Wannan wane ne?
Farese? Ne sunan ne nashi wani suna can kamar na Indiya kamar.
To kamar da kuke gani a tsamiya kenan farfajiyar gidan.
Da Allah je ka sa faka faka da Allah.
Lawal.
Kamar da kuke gani ga tantance wannan ainihin bindigogi.
Lawal, na bindigar ka. Ina take? Ai ga ta nan ɗin kaman in ganta.
Hawan wannan sallah lafiya da kuma sauka lafiya, masu kallon mu. Kuma kamar da kuke gani dai, shi ma mai gayya mai aikin yana a wurin.
Khalifa.
Gaban shi ake ta wannan aiki kamar da kuke gani. Ga sarki can mai cikakken iko.
Ina da wani abu nan.
Babbar fada.
Minti, bari mu gama wani ɗauka muke ɗan.
Da dai ga su nan a wannan wuri. Sabgawa ta fara komawa tamu ta matasa, dattawa sun fara komawa gefe sun bar mu wannan al'amari kamar da kuke gani, masu kallon mu.
Ai, abin
Sirajo. Sirajo. Sirajo.
Bello. Kada ka.
Kamar da kuke gani ga Bello Carlos nan, shi ma Allah ya kawo shi a wannan wuri.
Sirajo.
To muna fata dai wannan taro Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya, a tashi lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jamilu Boshe suna na, Autan mahalba na garin Katsina.
Sirajo.
Yau ga cikin uwayen gidana, wato mahalban garin Katsina. To muna fata dai wannan sabgogi Ubangiji Allah ya sa a yi su lafiya, a ƙare lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sabe. Sabe. Sabe.
A dukkanin duk na ba da ne ai.
Sabe.
Wani ka ai ba tsarin ba haka.
Sabe.
In an gyara ma mu tayi za mu ba ka.
Kamar dai da kuke gani yayin da ake ta raba wannan uniform kenan a ƙofar gidan Sarkin Katsina, yayin da ake ta shirin hita wannan hawan sallah na ƙaramar sallah.
Sa mu je, mu je, mu je. Abale!
Fatan Allah ya sa a je lafiya, a tashi lafiya.
Abale!
Na Rasulullahi. Kallon man da ya da kai kuɗa mu. Masu kallon Mai albarka.
Da Allah, kowa ya zo nan. Kowa zo nan da Allah.
Jamilu Boshe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina.
Abale, tattaro man su da Allah.
Kudu TV za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa a TikTok, a YouTube, a Facebook. Kamar da kuke gani ga mu tare da wakilin sarkin bindiga na sarkin Katsina. Kamar da kuka ji daga bakin ainihin sarkin bindiga, kuma ga shi za ku ji daga bakin wakilin sarkin bindiga. Ranka daɗe, mune maka barka da wannan lokaci.
Yawa, barka dai. Salamu alaikum mutane na.
Ranka daɗe, za mu so da farko ka faɗi wa mutane sunanka.
Ni sunana Ahmad.
Na'am. To ranka daɗe, gashi mun ga an hito wannan fage na fafatawa. Me ya ba ku ƙarfin gwiwa kuka farfaɗo da wannan tsohuwar al'ada ta tantance bindigogi?
Abin da ya sa muna samun matsaloli ne, to muna so mu yi maganin matsalolin nan, shi ya sa.
Na'am.
Abin da ya sa kenan.
To ranka daɗe, tunda an yi maganar matsala, misali za a iya ba da misalin kamar ko matsala ɗaya ko biyu wadda ta sa ake wannan tantance bindigogi?
Eh, matsalar da za a ba da ita ce, misalin da za a ba da na matsala dai, wani lokaci idan aka hita sallah, manyanmu za su yi halbi har bindiga ta kuce. Matsala ta ɗaya kenan. Na biyu, za a yi halbi kana cikin layi, wai wani babba zai ce halba ma wani bindiga. Ba mu yarda da wannan ba. Ba wani babba da ya ce ya baka uniform, mu muka baka uniform. Dole kai abin da muke so. Mu ma umarni ne, in yau sarki ya ce mutum ɗaya zai hau sallah, dole ɗayan nan za hau, ba yadda za mu. To don haka duk wanda ya ce ma wai ka halba bindiga, kar ka halba, ba shi ya baka uniform ba. Magana kuma ta biyu, mutum ya zauna kan layi. Na uku kuma, mutum wai ana tahiya ka ga yan unguwarku wai ka hito layi haka ka halba bindiga. In kai wannan, doka za ta ci ka. In kai mugun ɗuri har bindiga ta kuce, doka za ta ci ka. In kai halbi don a baka kuɗi, wani ya ce kai halbi, kai halbi, doka za ta ci ka. Abin da muke so a kiyaye kenan. Su kuma manya da muka ba su amana cewa su kula mana da mutane, to su ma su yi domin Allah. Saboda dan baka son wani, kada ka tsane shi. Yan bindiga mu zamo tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Bai yiwa kai amfani da damar da aka baka ka cuta ma wani. Ranar lahira ai Allah ya tambaye ka. Haƙƙi ne aka ba mu, mu ma mun saukan mun ba da. To don haka su yi domin Allah. Ka ji iyakan magana da
Ranka daɗe, a matsayin ku na wakilan al'umma kuma wanda aka ba ragama al'umma, tunda a ɓangaren ka kai ma sarki ne, wani haɗin kai kuke samu game da gwamnatin jihar Katsina ko a ce masarauta ta garin Katsina?
To muna samun haɗin kai dai bakin gwargwado. Iyaka abin da zan iya cewa kenan, wannan ɓoyayyen al'amari ne.
Ranka daɗe, bayan nan akwai wani mataki ko wani hukunci Da ka tsara a matsayinka na wakilin sarki, wanda idan aka karya ɗaya daga cikin dokokin nan kuma aka gane cewa ba kuskure bane, karya doka ne, matakin da za ku ɗauka?
Ai Hausawa sun ce kuskure bisa kuskure ganganci ne. Don haka duk wanda ya ba daidai ba ya san ya yi ba daidai ba, wanda ya daidai ya sani, tunda dukkanin wajejen ba yaro. Kowa ya san abin da yake. Duk uban da ka ce mu nan wajejen ka ba shi bindiga sai ta kan shi ya halba, zai halba? To yana da hankali. Magana ta ƙare.
Abu na ƙarshe, ranka daɗe, ana cewa wai 'yan bindiga duk shekara akan ce in za a ba da award za a lissafa na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na biyar, 'yan bindiga za su shigo ciki. Wani alwashi ka sha a wannan shekara? Kana ganin cewa za ku shigo cikin na biyar ɗin ko kuna cin na ƙarshe?
Ubangiji dai Allah kai mu gobe da safe.
Ba za ka ce komai ba kenan?
Ni ba zan ce komai ba.
Alwashin mu na nan.
Ai yaban kai, yaban kai, yaban kai bai ba.
To ranka To ranka dai, muna fata Allah Ubangiji ya sa a je wannan taro lafiya a tashi lafiya.
Duniya za ta gwada. Amin. Dan saye da sadati, yanzu abin da muke buƙata manyan mu su zo a cika mu da addu'a mai harama.
Masu kallo, Jamilu Bauchi suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga ma a gidan sarkin bindiga na sarkin Katsina. Akwai yiwuwar cewa kida daga wannan shekarar dai wannan naɗin na sarauta a yi mana shi. To ku biyo mu wurin addu'a dan ganin yadda za a yi, kuma ku biyo mu tsaka hogi dan ganin yadda za a fafata, dan ina ganin yawa bindiga jikinta za a gaya mata. Ga babban yayan mu Waziri, shi ma za ku ji daga gare shi idan Allah ya sa muka je wurin hawan sallah, dan yanzu dai a gurguje muke.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yanda muka tai lafiya, Allah ka maido mu lafiya. Tsotsan bindiga da tsotsan abin hawa, Ubangiji Allah kare mai kare mu zuri'an nan domin dalilin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا ذكرا ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, ga ainihin wazirin sarkin bindiga Amir Yusuf ya yi ta wannan tafiya. To muna fata yadda aka yi fita haka, Ubangiji Allah ya sa a dawo ana farin ciki, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan taro yadda aka fara shi lafiya, Allah Ubangiji ya sa a kowa ya je lafiya ya dawo lafiya. Allah ya kare rauni, Allah ya kare ajima kowa, Allah ya kare kowa ya ji mu, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jamilu Bauchi suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Insha Allah sai in ce muku mu haɗu bakin titi don ganin yau mu ne za mu na ɗaya ko wasu ne za su yi na ɗaya.